الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan daren na Lahadi za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'iha, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na huɗu a cikin wannan littafin mai daraja mai albarka, littafi da yake muna bayani game da hukunce-hukuncen gawa da sallar gawa da mata likafani a tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu tashi a shafi na 6, inda malam yake muna bayani game da haramcin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi, ya hana al'ummarsa koyi da al'ummomi waɗanda ya kasance ba sa imani da tayar da bayi, ba sa imani da tara bayi a farfajiyar kiyama, kamar irin marin kundukuki, marin fuska, da kuma wato kitar tufafi, da kuma aske gashin kai, da ɗaga sauti ta hanyar ihu da kururuwa saboda mutuwa. Babu ko shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana al'ummarsa aikata wannan. Sa'an nan ya tsawatar da su tsawatarwa mai tsanani akan cewa idan an ma mutuwa, idan an musu mutuwa, babban abin da ake so gare mu shine haƙuri. Amma ɗaga sauti, kururuwa, wannan hargowa a lokacin da ya kasance an samu mutuwa a gida, ba mutuwa kaɗai ba, ko da a ce wani bala'i ya faru ga rayuwarka, wata jarabawa Allah ya kawo ma ko ya kawo miki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haramta miki, ya haramta ma ɗaga sautinka, dinga dukan jikinka, dinga marin fuskarka, kitar tufafinka, kana mai alhini, kana mai jin baƙin cikin abin da ya faru. Wannan babu ko shakka haramun ne. Sa'annan manzon Allah ya barranta ga duk matar da ta kasance tana ɗaga sautinta a lokacin da aka samu mutuwa a gidansu, ko wani nata ya mutu, wannan fa ɗan uwanta ne ko ba ɗan uwanta ba, ko wani musiba ya same ta ne a cikin rayuwa, ko wani ibtila'i ne, Annabi ya haramta muna dinga kururuwa, ya haramta muna dinga ihu, ya haramta muna aske gashin kanmu, kamar yadda ya kasance al'ada ce ta mutanen da ya kasance ba sa imani da Allah, ba sa imani da addinin Allah, ba sa imani da sunnar Annabi Muhammad. Sa'annan ba sa imani da cewa idan an mutu za a tayar da bayi, idan an mutu za a tayar da mu, a ba mu labarin duk abin da muka aikata, sa'annan a muna sakayya kan abin da muka aikata kyakkyawa da abin da muka aikata mummuna. Wannan babu ko shakka haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. So idan har Annabi Muhammad ya haramta muna ɗaga sautinmu, ya haramta muna dukan fuskarmu, ya haramta muna yin ihu, ya haramta muna kitar tufafinmu da aske gashin kanmu, kamar yadda ya kasance kafirai suna aikatawa, to sai ya kasance bai bar mu haka nan ba. Wasannal khushu'a lil mayyit, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta khushu'i, tawali'u.
Nutsuwar zuciya lil mayyiti, ga wanda ya zo lokacin mutuwa, wal buka alladhi la sauta ma'ahu, da kukan da ya kasance babu sauti tare da shi. Wanda ya kasance ajali ya ƙaraso masa, abin da ake so gare shi shine ya samu nutsuwar zuciya, wanda wannan nutsuwar zuciyar tana samun ka ne kaɗai a lokacin da ajali ya zo ma, tana samun ki ne kaɗai a lokacin da ajali ya ƙaraso ma. Matuƙar ka kasance ka rayu a cikin duniya kana bautar Allah, kana riƙo da littafin Allah, haka ma da sunnar Manzon Allah. Sa'annan ka rayar da rayuwarka akan aiki na alkhairi, kana mai nisantar abin da Allah ya haramta maka. So a wannan lokacin ne kaɗai da idan ajalinka ya zo ma, lokacin mutuwa ya zo ma, za ka samu nutsuwar zuciyarka. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari a cikin littafinsa cewa a suratu Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da magana tabbatacciya da rayuwa mai daɗi wadda ke cike da annuri, take cike da kwanciyar hankali a cikin rayuwar duniya, haka ma da rayuwar lahira. Kuma Allah na ɓatar da azzalumai, waɗanda suka zalunci kansu ba su bauta ma Allah ba, waɗanda suka zalunci kansu ba su yi aiki da Ƙur'ani ba, waɗanda suka zalunci kansu ba su yi aiki da sunnar Annabi Muhammad ba, waɗanda suka zalunci kansu ba su tsaye kan bautar Allah ba ka'in da na'in kamar yadda ta zo a sunnar Manzon Allah. So irin waɗannan ba su da wani nutsuwa a lokacin mutuwa, bai firgici za su kasance halin rayuwarsu. Shi yasa Allah yake ba mu labari game da yadda ake ɗibar rayuwar munafiki, game da yadda ake ɗibar rayuwar azzalumi, game da yadda ake ɗibar rayuwar kafiri. Idan an ce nan azzalumi, yakan kasance a cikin kafirai ko kuma fajiri a cikin musulmai. Walau tara idh zalimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. La, Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari akan cewa su azzalumai idan aka zo ɗiban rayuwarsu za a ce akhriju anfusakum, ku fidda kawunanku, ku fidda rayukanku ku da kanku. Babu wani tausayi gare su, su da kansu za a ce su fidda rayuwarsu. Cikin wannan halin suna cikin wannan ƙasƙancin saboda ba su riƙe littafin Allah ba, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa wanda ya kasance ya rayu kan addinin Allah sa'annan ya mutu akan wannan, hatta wurin mutuwar sa mala'ikun Allah rarrasa ta suke yi, suna kwantar mai da hankali cewa kada ya damu, kada ya shiga cikin baƙin ciki. Amma sai wanda ya imani da Allah, ya tsayo akan bautar Allah, wannan imanin nashi ba kaɗai ga baki yake ba, la, duk abin da imani ya lazimta yana aikatawa. Za ka gan shi yana aikin alkhairi, za ka gan shi yana nisantar abin da Allah baya so. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa fiha ma tashtahi anfusukum ولكم فيها ما تدعين نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Waɗannan da suka yi imani da Allah, suka tsayi, suka samu istiqama bautar Allah, suka riƙe addinin Allah, ba sa sakaci kan aikata farillai, haka ma da nafilfilu, to tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su dinga sassaukowa a wurinsu a lokacin mutuwarsu. Suna sassaukowa, suna kwantar musu da hankali. Allah ta khafu wa la tahzanu, kada ku ji tsoro, kada ku yi baƙin ciki, kada ku samu firgici. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, domin mu ne majibintanku a cikin rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira. Sa'annan ana muku albishiri da samun aljannan nan da kuka kasance ana muku alƙawarinta.
Wani wuri Allah yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗannan da suka ce sun yi imani da Allah, sa'annan suka samu istiqama, suna bautar Allah, duk wani farilla suna aikatawa, duk wani nafila kuma suka samu iko suna aikatawa, suna nisantar abin da Allah ya hane su, su ba su da tsoro, ba su da firgici a cikin rayuwar duniya, babu abin da zai tayar musu da hankali, ballantana ya dagula musu lissafi a cikin rayuwa. So Annabi Muhammad ya sunnanta tawali'u, nutsuwar zuciya ga wanda ya kasance ya zo a cikin lokacin ajalin shi yayi. Wal buka alladhi la sauta ma'ahu, da kukan da ya kasance babu sauti a cikinsa. Idan an ma mutuwa, mahaifinka ne ya mutu, mahaifiyarka ce ta mutu, mijinki ne ya mutu, matarka ce ta mutu, ƴaƴanki ne suka mutu, wannan fa ko da a ce danginki ne gabaki ɗaya ko danginka ne gabaki ɗaya, so an haramta maka, an haramta miki ɗaga sauti, ki dinga ihu, ki dinga kururuwa har sai maƙwabta sun ji. Wannan babu ko shakka saɓanin sunnar Annabi Muhammad ne. Sannan duk wadda take aikata wannan idan bata tuba ba, babu ta babu aljanna, in ji manzon Allah. So a wannan halin duk da an haramta yin kuka wanda ke da ihu a cikinsa, saboda an samu musibar mutuwa, saboda an samu wata jarabawa a cikin rayuwa, amma an sunnanta yin kukan da ya kasance babu sauti a cikinsa. Ai akwai kukan da za ka yi wanda babu sauti a cikinsa, ba wanda ke ji gabaki ɗaya. Kukan da wannan zuciyarka na cikin baƙin ciki, cikin damuwa, amma ba za ka ɗaga sauti ba, amma ba za ki ɗaga sauti ba. Wannan ba kowa yake samun wannan ba sai mai ƙarfin imani cikin rayuwarsa, sai mai ƙarfin imani da kuma imani da ƙaddarar Allah da jin daɗi da musiba idan ta zo mai ko bala'i a cikin rayuwarsa, saboda ya san wannan jarabawa ce, idan ya jure ko ta jure ta yi haƙuri, ƙarshen sakamakonta shine aljanna. Wa huznal qalbi, haka ma da baƙin cikin zuciya, ma'ana cikin zuciyarka ka ji baƙin ciki, wannan sunna ce. Idan an ma mutuwa sai ka ɗan ji wani baƙin ciki a cikin zuciya, idan ka ji wannan babu laifi. Amma a ce an ma mutuwa kai baka damuwa da komai, wannan fa a ganka kana ta farin ciki, la, wannan babu ko shakka saɓanin sunnar Annabi Muhammad ne. Sannan wannan baya nuni akan cewa an samu ƙarfin imani ne gare ka saboda yadda da ƙaddara. Wa kana yaf'alu dhalika, tabbas Annabi Muhammad ya kasance yana aikata haka. Annabi na jin baƙin ciki, sa'an nan yana fidda hawaye, amma fidda hawayen da yake yi ba za ka ji sauti a cikin wannan hawayen da yake fisuwa ba. Kukan da yake kukan zuci ne, babu sauti ballantana wani ya jiya, babu sauti ballantana wanda ke nesa a ce ya jiya, wanda ma ke kusa gare shi wannan fa ba lallai ya jiya ba, sai dai hawaye su dinga zubowa. Wannan fa kukan da ake yi zuciya na jin baƙin ciki. Annabi ya kasance yana aikata wannan. Bisa ga wannan ya kasance kenan ba komai ba ne ko sunna ce gare mu idan an muna mutuwa, idan wani ibtila'i ya faru gare mu, idan wata musiba ta faru gare mu, dan mun fidda hawaye, dan zuciyarmu ta ji baƙin ciki, wannan babu ko shakka bai saba sunnar Annabi Muhammad ba. Wa yaqul, manzon Allah yana cewa a lokacin da ɗaya daga cikin 'ya'yansa suka bar duniya, yake cewa tadma'ul ainu, idanu, ido yana fidda hawaye, wa yahzunul qalbu, kuma zuciya na cike da bakin ciki, wala naqulu illa ma yurdir rabba, muku ba za mu faɗi komai ba sai abin da yake yardar da Ubangiji Allah. Wannan shine maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin malam ya ce unzur al ahadith as-sahiha, kadiba silsila as-sahiha, hadisi na 1732, wa sayati ya ce zai zo nan a shafi na 21. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗi, ido yana fidda hawaye, zuciya na cikin bakin ciki, amma ba ma faɗin komai sai abin da yake yardar da Allah. Kaga kukan zuci da bakin cikin zuci da damuwar zuci idan an maka rasuwa, wannan bai saba sunnar Annabi Muhammad ba. Amma ka fidda hawaye, ka dinga ta kururuwa, ana kiran wani ya haƙuri, wance ya haƙuri, wannan babu ko shakka ka tabbatar da cewa in baka tuba zuwa ga Allah ba, babu ka babu manzon Allah. Sa'annan babu ko shakka kana da azaba mai girma a gobe kiyama saboda ka saba wa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk kukan da zaka yi bai sa ya mai da mamaci idan ya bar duniya.
Duk kukan da zaka yi bai sa ɗauke shi a je a kai cikin kabarinsa. Duk kukan da zaka yi bai sa mala'ikun Allah su kasa mashi tambaya. Su me fa'idar zub da hawaye? Abin da ya fi cancanta gare ka shine ka mai addu'a. Babu abin da ya fi buƙata irin wannan lokacin fiye da addu'a. Sa'annan kai ka dubi rayuwarka, ka fuskanci rayuwarka, domin shi ya riga da ya mutu. Duk abin da ya aikata ya riga da ya tafi a wurin Allah, zai tarar da shi a cikin kabarinsa. Kai yanzu kai da ke raye kai ke da dama, shi fa damar shi ta riga da ta kare gabaki ɗaya, ita fa damar ta ta riga da ta kare. So dan me zaka dinga damar da rayuwarka? Dan me zaka dinga ta kuka, ka samu zargin Allah, ka samu azabar Allah, sa'annan ka samu birrantar manzon Allah gare ka? Ba fa'ida kan wannan gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Sa'annan mu iya mallakar bakunan mu wannan fa a lokacin da musiba ta same mu ta mutuwa ko wani ibtila'i wannan fa, mu dinga faɗin cikin rayuwa, ai wane ya mutu yanzu kan ai na rasa komai cikin rayuwa, yanzu bani da wanda yake kula da ni, babu wanda zan kai makoki na, babu wanda zai kaza da kaza, ga wani kaɗai na dogara, wa yake bani abinci yanzu idan ya je nemo wani ne yanzu kuma ya bar duniya. Kaga duk wannan kalimat ne, kalmomi ne waɗanda suna saɓawa tauhidi na gaskiya, suna nuni akan cewa rashin imani da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan babu ko shakka shine abin da yake nuni, domin babu wanda yake azartawa sai Allah, babu wanda ake dogaro gare shi sai Allah, babu wanda yake tunkuɗe maka wata cuta ko wata ɓanna sai Allah, babu wanda ya sai amfanar da kai sai Allah. Wannan da ya mutu wannan komai bai iya taɓuka ma cikin rayuwa. Idan ma ya ɗauko ya baka ne a cikin duniya, damar rizqan ne, razaqahu Allahu jalla fi'ila, arziki ne wanda Allah ya azurta ka, ko ya baka ko kada ya baka. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, babu wata dabba da ke cikin ƙasa sai face arzikinta yana a wurin Allah. Arzikinka ne Allah ya sa sai ya biyo ta hannunsa sannan zaka samu, amma ba shine wanda yake azurta ka ba. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine wanda yake da ikon azurtawa, shine wanda yake azurta bayi da dabbobi da kowa a cikin duniya, sa'annan mai tsananin ƙarfi. Allah kaɗai ke da wannan ikon. Wa sanna li ummatihi, sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ma al'ummarsa alhamda, godiya ga Allah, wal istirja'a, haka ma da komawa zuwa ga Allah, al istirja'a war rida anillahi, haka ma da yadda game da kaddara Allah. Wa lam yakun dhalika munafiyan li dam'il aini, amma wannan bai kasance yana kore hawaye da zai fito a idonka ba, wa huznil qalbi, da kuma bakin ciki da zai zuwa a cikin zuciyarka saboda amma rasuwa, saboda amma mutuwa, saboda ka samu raguwa a cikin duniya. Walidhalika, a dalilin wannan ne, kana ardul khalqi fi qada'ihi wa 'azamahum lahu hamdan, ya kasance kana ardul khalqi wanda fi kowa yadda da hukuncin Allah a cikin duniya gabaki ɗaya, kuma wanda fi kowa girman gode ma Allah da yabon Allah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya fi kowa wannan gabaki ɗaya. Annabi ya fi kowa ƙarfin imani, ya fi kowa ƙarfin imani da yadda da ƙaddarar Allah da hukuncin Allah. Sa'annan ya fi kowa yawan gode ma Allah da yabon Allah Maɗaukakin sarki. Duk da haka, wa baka ma'a zalika, tabbas tare da wannan Annabi Muhammad ya yi kuka yawma mata ibnuhu Ibrahim, a lokacin da ɗansa Ibrahim ya mutu ya bar duniya. Ra'afatan minhu, abinda yasa manzon Allah ya kukan dan tausayi gare shi, wa rahmatan lil waladi, haka ma da jinkan yaron, wa riqqatan alaihi, haka ma da tausayin da yake da shi na sanyin zuciya gare shi, wal qalbu mumtali'un birrida anillahi azza wa jalla wa shukri, tare da cewa zuciyar manzon Allah tana cike da yadda da kaddara Allah da hukuncin Allah da kuma gode ma Allah mai girma da buwaya. Wal lisanu mushtaghilun bi dhikrihi wa hamdi, kuma harshen manzon Allah yana shagalci da ambaton Allah da tuna Allah, haka ma da gode wa Allah madaukakin sarki. Haka ake so a samu. Da za a zo a baka labarin cewa mahaifiyarka da mahaifinka sun je sun yi haɗari sun mutu ga baki ɗayansu, babban abin da ake nema a gare ka lokacin da labarin ya zo ma shine nan take ka jure ka haƙuri. Me ya kamata ka ce? Alhamdulillah. Sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'in. Wannan shine sunnar Annabi Muhammad. Idan ka faɗi wannan, ka jure akan cewa wannan kaddara ce daga wurin Allah, babu ko shakka Baka da sakamako a wurin Allah illa aljanna, sai aljanna. Me yasa? Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, yana cikin Sahihul Jami' as-Saghir littafin Albani da Sahihut Targhib wa Tarhib. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ba da labari, wannan hadisul qudsi ne, Allah yake cewa idza qabattu safiya abdi, idan na karɓi masoyi, rayuwar masoyin masoyina, wato idan na karɓi rayuwar wani masoyin masoyina, ma'ana idan na karɓi rayuwar bawa daga cikin bayina, to sai shi wannan bawan ya jure ya yi haƙuri, bayi da wani sakamako illa aljanna, sai aljanna, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana idan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar mahaifinka ko mahaifiyarka ko ‘'ya'yanki wannan fa, ko mijinki ko ɗan uwanki wannan fa, ko familin ku gabaki ɗaya, kika jure kika ɗauki cewa wannan abun daga wurin Allah ne, so baka da sakamako sai aljanna, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yana ba da labari bisa ga harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa idan an ma rasuwa wannan, ka jure kawai kai haƙuri, za ka samu lada ne a lokacin da kai haƙuri nan take. Amma bayan kwana 2, bayan an watsa kwana 3 kai haƙuri wannan fa, baka da lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ai da man dole za ka yi haƙuri. So amma me yasa ba za ka yi haƙuri sa'a ɗaya ba wannan fa? Ya faru a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, inda ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marra bi qabrin, ya wuce a wurin wani kabari. Fa idza bihim ra'a, sai gashi ya tarar da wata mata tabki inda kabarin, tana kuka a wurin wani kabari. Ba mamaki ɗanta ne ya rasu wannan fa, kuka kawai take shararawa. Annabi Muhammad ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ke ki ji tsoron Allah sa'annan ki haƙuri. Ta ce ma Annabi Muhammad ilaika anni, ka tafi ka bani wuri, fa innaka lam tusab bi musibati, domin kai ba a jarce ka da irin musibata ba, shi yasa kake gaya mini haka. Bata san manzon Allah ba ne. Aiko Annabi Muhammad da tafiya tai, da ta gano cewa Annabi Muhammad ne an ba ta labari, ta san ta yi katobara wannan fa, directly ta wuce ta je gidan manzon Allah. Walam tajid indahu bawwabin, bata cimma masu gadi ba a wurin ƙofar gidan manzon Allah, domin gidan manzon Allah ba wasu masu gadi, saboda shi rasul ne ga al'umma gabaki ɗayansu, dan aikin Allah ne zuwa ga al'umma gabaki ɗaya. Ta je ta ce ma Annabi Muhammad, ya Rasulullah, ya manzon Allah, lama a'rifuka, wallahi ban san kai ba ne ɗazu. Sai ke ce mata innama sabar inda sadamatul ula, ai kina samun ladar haƙuri ne kawai a lokacin da abu ya faru gare ki nan take. Ana baki labarin cewa ɗanki ya rasu ko lokacin da ran shi ya riga da ya tsaya, kawai ki ce alhamdulillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. A lokacin ne kike samun lada. Amma ana baki labarin mahaifinki ya rasu ko ɗanki ya rasu ko mijinki ya accident, kawai ki faɗi ki suma, la ilaha illallah. Wannan alamu ne akan cewa rashin yadda da ƙaddarar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine abin da ake so a samu cikin zukatanmu, domin komai son da kake ma wannan da ka rasa, Allah ya fi ka son shi, shi ya baka shi, shekara nawa kake tare da shi a cikin duniya. Ai ya ji tausayin ka ne baka, ko da a ce ɗa ne mutum. So tare akan samu mata wannan fa tana neman haifuwa shekara da shekaru ba a samu ba. Ranar da Allah ya bata wannan haifuwar, an ɗauki ciki wannan fa, an je haifuwa, ƙarshe sai ɗan ya zo kuma ba da rayuwa ba wannan fa. Ko a samu ana haifuwar ɗan ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk matar da ta yi haƙuri lokacin da ɗanta ya rasu wannan fa, ƙarami ne, ɗa ɗaya ne ko biyu ne wannan fa, babu ko shakka wannan ɗan zai kasance dalilin shigar ta aljanna a gobe kiyama. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mata zunubanta. Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mata zunubanta, sannan Allah zai sanya ta aljanna. Wannan yaron sai ya yi dalilin shigar ta aljanna, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ba za ka samu wannan ba, ba za ki samu wannan ba, sai an samu zuciyarki da ƙarfin imani da kuma haƙuri. Wannan shi ake buƙata. Da an jarce ka, ka jure kai haƙuri a cikin rayuwarka. Malam yake cewa min kalam Ibn al-Qayyim rahimahullahu fil fasl al-awwal min al-janaiz min Zad al-Ma'ad. Wannan maganar Magana ce da Imam Al-Albani ya ɗauko daga bakin Ibn Al-Qayyim, ɗalibin al'abin nan Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa masa rahama. Fil fasl al-awwal, a cikin fasali na farko, min al-janaiz, da ya a cikin babul janaiz daga cikin littafin shi Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad, a mujallar na farko shafin 197. Wa tamamihi, asalin cikar maganar shine Ibn Al-Qayyim yake cewa walamma daqa hadha al-mashhadu, lokacin da wannan halin ya kukunta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal jam'u bainal amrayni ala ba'd al-arifina yawma mata waladuhu ja'ala yadhaku. Sai kasancewar lokacin da aka samu ɗanka ya rasu wannan fa, ko wani naka ya rasu, ko wani naki ya rasu, haka kana cikin kunci a wannan halin, duk damuwa kana cikinta. Sama duk da wannan halin, sunnar Manzon Allah gare ka shine ka gode ma Allah, sa'an nan ka dinga ta istirja'i, bakin ka ya saba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So a dalilin wannan halin cikin rayuwar ka ƙarshe Allah zai canja maka da aljanna, sa'an nan Allah zai gafarta maka zunubanka, sa'an nan Allah madaukakin sarki zai soka. Wal jam'u bainal amrayni, haɗawa tsakanin al'amuran guda biyu, ala ba'd al arifina, sai abun ya kasance ya faru ɗaya daga cikin wani masana cikin masu ilimin addinin musulunci. Yawma mata waladuhu, a ranar da ɗansa ya mutu. Wato wani malami ne ɗansa ya bar duniya. Lokacin da ɗan shi ya mutu, ja'ala yadhaku, kawai sai dinga ta dariya. Ɗan shi fa ya rasu amma dariya ya dinga yi. Faqila lahu, sai aka ce masa akramakum Allah, atadhaku fi hadha alhala, yanzu kana dariya cikin wannan hali, me yake faruwa ne kuma? Ba ɗanka ne ya rasu ba, sannan zaka dinga dariya? Faqala, sai ce inna Allah ta'ala qada bi qada'in, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya fa hukunta wani hukunci nashi. Fa ahbabtu an arda bi qada'ihi, ni ko sai na so, na fi son in yadda da hukuncin Allah madaukakin sarki, domin wannan mutuwar da ta faru ai ban na yi ta ba, Allah yi ta. Sai kasance mi na fi zaɓa in jure in karɓi hukuncin Allah madaukakin sarki. Shi yasa kuka ganni ina dariya bana kuka ko ina cikin damuwa ko bakin ciki. Fa ashkala hadha ala jama'atin min ahli ilmi, sai wannan abun ya kawo rudani ga yawa da mutane da yawa cikin ma'abuta ilimi. Faƙalu, sai suka ce kaifa yabki rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma mata ibnuhu Ibrahim, ta ya za a ce gashi manzon Allah yayi kuka a lokacin da ɗansa Ibrahimu ya mutu, wa huwa ardal khalqi anillahi, kuma shine wanda fi kowa yadda da Allah cikin halittun duniya gabaki ɗaya, yadda da hukuncin Allah da kaddara Allah, wa yablughu rida bi hadha al-arif ila an yadhak, kuma sannan a ce wai har yadda da kaddar Allah ne da hukuncin Allah ya kai matuƙa ga wannan masanin har ya kasance yana dariya. Ta ya za a samu wannan ne kuma? Ai annabi ya fi shi sanin Allah, sannan ya fi shi da hukuncin Allah da kaddar Allah, amma duk da haka lokacin ɗan shi ya bar duniya annabi ya fidda hawaye, sa'annan ya damu a cikin zuciyarsa, illa bai faɗi komai ba sai abin da yake yadda da Allah Maɗaukakin sarki. To ta ya za a ce shi wannan malami dinga dariya kuma? Ai bai bi sunnar Annabi Muhammad ba. Ai komai da shi da Allah, Annabi Muhammad ya fi shi yadda da hukuncin Allah da ƙaddarar Allah, kuma ya yi kuka. To dan me za a ce shi baya kuka ne? So wannan abin sai kawo rudani wurin da yawa cikin ma'abuta ilimi malamai. Sai Ibn Qayyim yake cewa fa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu yaqul, sai na ji Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yana faɗi, Allah ya ji kansa, yake cewa mu abunda annan shine hadiyu nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, abunda ashiriyar annabin mu sallallahu alaihi wasallam kana akmala min hadi hadha al-arif, shiriyar manzon Allah ita an mafi cika, ita an mafi kammala fiye da shiriyar wannan malamin, domin mu manzon Allah muke koyi da shi. A'tal ubudiyyata haqqaha, manzon Allah ya ba ubudiyya haƙƙinta, shine bautar Allah, kammalalle bauta ga Allah madaukakin sarki. Fattasa'a qalbuhu lirida 'anillahi wa rahmatal waladi war riqqata alayhi, sai kasance zuciyar manzon Allah ta lilwanta ta hanyar yadda da hukuncin Allah da tausayin wannan yaron da jinkan wannan yaron, ya fidda hawaye. Fahamadallaha, sai ya gode ma Allah, wa radiya anhu fi qada'ihi, kuma yadda da hukuncin Allah da ya wannan, wa baka rahmatan wa ra'afa, sannan manzon Allah yayi kuka dan jinkai da kuma tausayi. Fahamalatu ra'afatu 'ala al-buka'i, sai wannan tausayin da wannan jinkan ya sa manzon Allah ya fidda hawayen shi.
Wa ubudiyatuhu lillahi, haka ma da miƙa bautar shi zuwa ga Allah, wa mahabbatuhu lillahi ala rida wal hamdi, da kuma sun da yake ma Allah game da yadda akan yadda da hukuncin Allah da kuma godiya da wannan ni'imar da ta Allah madaukakin sarki. Ai Allah ya bashi wannan dan ya jure shekara nan tare da Ibrahim, ya jure haƙuri wannan fa, ai duk tausayi Allah mishi, ya bashi, ya gan shi, ya samu farin ciki, ya zauna da shi. Yanzu dan Allah ya karɓe shi kuma sai dinga ta kururuwa. Wa hadha al-arif, shi kuma wannan malamin da ya dinga dariya a lokacin da ɗansa ya mutu, daqa qalbuhu, zuciyarsa ta kuntata, an ijtima'il amrini, sai ga bai iya hada al'amura guda biyu, ga dai bakin ciki da ke cikin zuciyarsa, sa'an nan kuma gashi yana yadda da hukuncin Allah. Walam yattasi' batnuhu li shuhudihima, sai kasance batinuhu, cikin shi wannan zuciya ta ba ta iya halastar da su gabaki ɗaya. Wal qiyamu bihima, da kuma tsayuwa da farin cikin da tsayuwa da yadda da hukuncin Allah da kuma wannan kuncin da ke cikin zuciyarsa. Fa shaghalatu ubudiyatur rida an ubudiyatur rahma war ra'afa, sai kasance yadda da kaddara Allah da hukuncin Allah ta shagaltar da shi da kuma wannan rahamar da tausayin game da a cewa ya iya bayyanar da kuncin da ke cikin zuciyarsa, sai aka gan shi yana dariya. Amma duk da haka babban abin da ke ciki shine tunda har ya kasance Annabi Muhammad ya zub da hawaye, ba laifi ba ne dan ka zub da hawayenka a lokacin da ya kasance mutuwa ta samu ɗaya daga cikin makusantanka. Amma babban abin da ake buƙata gare ka shine mi ya kasance rayuwarka tana cike da haƙuri da kuma yadda da ƙaddara da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki, domin Allah yana son masu haƙuri. Idan an jarabce ka, ka jure, kai haƙuri, ka ɗauka cewa wannan ƙaddara ce daga wurin Allah cikin rayuwa. Duk abin da zaka ta na nuna wani rashin yadda da hukuncin Allah alamu ne akan raunin imaninka cikin rayuwa. Sannan abun yakan iya ja Allah Maɗaukakin sarki ƙarshe ya yi fushi da kai. Ka ku ga idan ya kasance Allah ya fushi da kai, ka yi hasara cikin rayuwarka. Babban abin da ake nema gare mu shine mu samu haƙuri cikin zukatanmu. Duk abin da ke faruwa cikin rayuwa, abin da ke da daɗi ne ko marasa daɗi ne, mu jure mu sa haƙuri cikin rayuwa. Ita rayuwar duniya ko da yaushe haƙuri ake buƙata. Ba abin da ke zo ma cikin aminci. Sannan rayuwa ba ta zama ma a cikin hali ɗaya. Yau a ji daɗi, gobe ko amma a koma cikin hali na rashin jin daɗi. Yau ka samu farin ciki, gobe ka faɗa cikin baƙin ciki. Yau kana cikin dukiya, gobe cikin talauci. Yau kana cikin lafiya, gobe rashin lafiya. Yau kana cikin kaza, gobe kaza da kaza. So ka san da cewa ita fa wannan duniyar, wallahi al'azim, ba ta taɓa zaman ma hali ɗaya, bai taɓa yiwa, domin akwai ƙaddara ta wurin Allah, akwai jarabawoyi. Allah ya rantsuwa dole sai ya jarabce mu. Me yasa zai jarabce mu? Saboda ya san su wake da haƙuri cikin mu, su wake da yadda da ƙaddara Allah, su wake da yadda da hukuncin Allah. Sannan ba komai kake nema a cikin duniya kake iya samun shi ba, ba duk abin da kake fatar samu kake iya samu a cikin duniya ba. Allah ya fi ka sanin abin da fi alkhairi a cikin rayuwarka. Allah ya fi ka sanin abin da fi alkhairi a cikin rayuwarki. So idan Allah ya hukunce ka, ya kaddarta ma wani al'amari, ka ɗauke shi hannu biyu, ka gode ma Allah, sa'annan ka jure wurin tafiyar da wani al'amarin ta fuskar da ta dace a cikin rayuwa. Ƙarshe kuma sai Allah ya taimake ka. Ka san da cewa duk abin da ya kubuce maka a cikin rayuwa, so dama Allah bai hukunta zai same ka ba ne shi yasa. Sannan duk abin da ya same ka, dama Allah bai hukunta cewa zai kuskure maka ba. Sannan ita cin nasara wannan yana tare da haƙuri wannan fa. Sannan ka san da cewa duk lokacin da hali ya ma tsanani, rayuwa ta ma ƙunci, abubuwa suka takure maka cikin rayuwa, ga baƙin ciki, ga damuwa, ga musiba kaza, ga jarabawa kaza, ka san da cewa ka rubuta ka aje a cikin zuciyarka, wallahi wata rana sai an samu sauƙi cikin rayuwa. Fa inna ma'al usri yusra. Lallai duk tare da wani tsanani, tare da wani kunci, tare da wata damuwa, sai an samu farin ciki, sai an samu buɗi wata rana a cikin rayuwa. Duk lokacin da duk yadda zamani ya tsawaita cikin rayuwa, idan ka bincika annabawan Allah da yawa Allah jarabce su cikin rayuwarsu. In fact babu wani annabi daga cikin annabawan Allah wanda Allah bai jarabce shi ba, amma dukkaninsu me suka yi? Haƙuri suka yi. Ƙarshe wannan haƙurin ya kasance mai alkhairi gare su. Shi yasa Allah ya kira mu, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, ku yi haƙuri, ku jure, ku yi haƙuri kan da'a ma Allah, sa'annan da nisantar sabon Allah, sa'annan ku ƙara haƙuri kan tsayar da bautar Allah, game da hukuncin Allah, game da ƙaddarorin Allah, game da musibbai da bala'i da suke samun ku a cikin rayuwa. Sa'annan ku yi zaman dako a cikin rayuwa, babu ko shakka za ku rabauta cikin rayuwarku.
Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wallahi tabbas sai mun jarabce ku, za a samu tasgaro a cikin dukiya. Ku zo ku yi noma, ƙarshe amfanin gona in ma Allah ya turo su runduna daga cikin rundunonin shi, Allah ya turo ta halitta daga cikin halittun shi su ɓata amfanin gonar gabaki ɗaya. Ka zo ka yi noma, ƙarshe ba za ka cimma amfanin mai yawa ba, ko kuma Allah ya kawo jarabawa wuta ta ƙone gonar gabaki ɗayanta, ko kuma Allah ya kawo jaraba barayi wannan fa ƙarshe su kwashe amfanin gonar gabaki ɗayan shi. Allah ya ce sai mun jarabce ku da wannan. Sa'an nan za a samu rasa rayuka wannan fa, a kashe wannan, a yi kaza da kaza wannan fa. Allah ya sako ta jarabawa ta gobara, wannan na ciki ƙone gabaki ɗaya. Allah ya sako ta jarabawa ta gini ya rushe wannan fa, wannan na cikin ɗaki ko cikin ofis ko cikin kaza, ƙarshe ginin ya faɗo mishi ya kashe shi gabaki ɗaya. Wannan ya hau kan hanya mota ta buge shi, a samu accident wannan, wannan yayi kaza da kaza, duk Allah ya san da wannan. Allah ya kawo muku jarabawa wasu miyagu azzalumai su dinga ta kisan ku dare da rana wannan fa, duk Allah ya san da wannan, ya ce wallahi sai mu aikata wannan. Haka ma dukiya wannan fa, ƙarshe talauci, sai Allah ya jarabce ku da talauci wannan fa. Ka waye gari kana da aiki, ƙarshe a kore ka wurin aiki. Ka waye gari kana da sana'a, ƙarshe mi baka samun riba a cikinta. Ka waye gari akwai jalli, ƙarshe kuma jarin ya kare ga baki ɗayan shi. Kana da dukiya, Allah ya jarabce ka da ƴan fashi su zo su ƙwace ta, barayi wannan su ƙwace maka abunka, motar ka ne, wayar ka ne, dukiyar ka ne, waye waye, a ɗauke ma 'ya'yanka ne wannan fa, duk jarabawa ce a wurin Allah. Sa'an nan Allah ya jarabce ku da tsoro, tsoron miyagu 'yan ta'adda wannan fa, kidnappers, tsoron wa'annan miyagun shugabanni, tsoron aljanu, tsoron kaza da sauransu wannan fa, duk Allah ya ce wallahi sai mun jarabce ku. Shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. Ka san da cewa duk abin da ke faruwa a cikin duniya, wannan rashin da ake cikin shi, wannan tsadar rayuwa da ake cikinta, wannan jarabawa da ake cikinta, wannan bala'in na 'yan kidnappers, wannan bala'in na kaza, wannan bala'in na kaza, wannan bala'in na zaluncin shugabanni, duk ka sa a cikin rayuwarka cewa tsarin Allah ne, kaddara Allah ce. Tun kafin ku zo duniya an riga da tsara cewa mutanen ƙasar mu, mutanen duniya gabaki ɗaya sai sun shiga a cikin wannan halin. Ga yamin duk duniya wa isa ya canja wannan halin? Babu gabaki ɗaya. Inda akwai da an canja. Ai akwai shugabanni ko akwai dukiya, akwai abun nan matsara wannan fa, akwai kaza da kaza, amma duk suna da ikon canja wannan. Nan zai nuna maka cewa wannan tsarin Allah ne, wannan kaddara Allah ne. Me ya kamata gare mu? Mu jure, mu yi haƙuri, mu gyara al'amuran mu da ke tsakanin mu da Allah. Ƙarshe Allah sai da tausayin mu sai canja muna halin da muke cikin shi. Amma fa tabbas jarabawa sai an same ta. Ƙarshe me yasa ake wannan? Sai Allah yake cewa wa bashir sabirin, sai ka yi bishara ga masu haƙuri. Kaga wa aka kawo a wannan wurin? Masu haƙuri aka kawo. Jarabawar ma kaɗan ne ce wannan, ba ta da girma. Shi yasa Allah ya ce bi shay'in min al-khawf aka kawo min saboda mai littaqalil, a karanta abun. Idan da a ce Allah zai dinga jarabtar mu wannan fa da jarabawa wannan ta talauci ya kawo ta kawai, bai nuna cewa karama ba, so wallahi da duniya babu wanda duniya za ta mishi daɗi. Shi yasa zaka ganka yau ka shiga cikin damuwa, gobe ka ci maka cikin farin ciki. Yau ka ɗan koka, gobe ka ga fuskar kana annashuwa. Duk wannan tsarin Allah ne. Masu haƙuri ake so a yi bishara gare su. Su waye? Sai Allah yake cewa alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗannan da idan musiba ta same su, musiba kowace iri, me za su ce? Za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'in. Mu ga Allah muke, sa'an nan gare shi za mu koma. Ba faɗin kalmar kaɗai ba, a zuciyarka ta dinga harar abun da ke cikinta. Tabbas fa za ka mutu koma wurin Allah. Idan dai har ni zan mutu ƙarshe a ɗauke ni matsayin janaza, matsayin gawa, a kai ni cikin kabarina, to ta ya za a yi in dinga damuwa kan duniya? Ta ya za a yi in dinga damuwa don na rasa kaza? Ta ya za a yi in dinga damuwa saboda bala'i kaza ya same ni? Ta ya za a yi in dinga damuwa saboda musiba kaza ta same ni? Ai babu abun da ya fi gare ni irin mai haƙuri cikin rayuwata.
Sai Allah yake cewa su ne waɗannan, su ne waɗanda ke da wasu salatai a wurin ubangijinsu da kuma rahama, kuma waɗannan su ne shiryayyu, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah yake cewa wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Wallahi sai mun jarabce ku, sai mun samu ku musiba, sai mun samu ku fitina, sai mun samu ku jarabawa a cikin ƴaƴanku, a cikin rayuwarku, za mu jarabce ku gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda mu san suwaye ke da haƙuri da imaninsu, suwa ke da imani da ƙaddarar Allah, suwa ke da imani da sallama kai da rayuwa zuwa ga hukuncin Allah. Ka san duk wannan mai tsarin Allah ne gabaki ɗaya. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Babu wata musiba da za samu ku a cikin duniya sai face da izinin Allah ne. Amma kaidi, amma munafunci, amma sharri, makiya suna so su ga bayanka, meye wannan fa? Dukkanin shi ka sa a cikin zuciya, babu abin da ke samu na sai da izinin Allah. Duk wanda ya haƙuri ya jure da ƙaddara Allah da ta same shi wannan fa, Allah zai shirya da zuciya ta zuwa ga yadda da ƙaddarar Allah. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Da cewa ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, babu abin da ke samun mu sai abin da Allah ya rubuta gare mu. Kai dai baka isa ka cutar da ni ba, kai dai baka isa ka amfanar da ni ba, sai abin da Allah ya rubuta mini. Kuma Allah shine majibincin al'amuran mu. Sa'annan ga Allah ne mumini suke dogaro. Allah yana tare da kai. To ka jaye kowa a cikin zuciyarka a duniya, ka bar Allah kawai a cikin ta wannan fa. Wallahi zai isan ma da dukkanin abin da yake damun ka cikin rayuwa. Amma jarabawan nan sai an same ta, mutuwa sai an yi ta, ba a fasa mutuwa cikin duniya. Ko ka yi haƙuri ko kada ka yi haƙuri, wannan fa mutuwa ne fa tabbas sai an yi ta. Idan ka yi kuka don wani ya mutu, idan kin yi kuka don wanci ta mutu, ke ma ƙarshe mi za ta juyo zuwa gare ka, za ta juyo zuwa gare ki. Ashe me ya kamata gare mu a lokacin da musibu suke samun mu na mutuwa ne da wasunsu, mu dinga jurewa, mu yi haƙuri cikin rayuwa, mu sa a cikin zuciya cewa Allah maɗaukakin zai ba mu lada kan abin da ya same mu a cikin rayuwa. Wannan ita ce rayuwa mai inganci. Sa'annan su masu haƙuri, waɗanda ke haƙuri, Allah yana cika musu ladarsu ba tare da lissafi ba. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Abun sani kawai ana cikawa masu haƙuri ladarsu ne a ranar alkiyama babu lissafi. Wanda yake da haƙuri shi wannan gobe kiyama kawai za a ce mai shiga aljanna ne, ba wani hisabi. Amma dole sai an samu zuciyar ta jure sosai, ta yi haƙuri da ƙaddarar Allah maɗaukakin sarki. Sannan Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari game da sha'anin haƙuri cewa inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da waɗanda ke da haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri cikin rayuwa. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Muka sanya musu wasu abin nan a imma shugabanni waɗanda ke shiryar da su zuwa ga al'amarinmu a lokacin da suka yi haƙuri, kuma sun kasance ga ayoyinmu masu yaƙini ne. Suka sa haƙuri cikin rayuwarka. Allah maɗaukakin sarki yana ganin abin da yake faruwa. Allah yana ganin abin da yake faruwa. Sannan babu abin da yake buwayar Allah a cikin duniya, babu abin da ya fi ƙarfin Allah maɗaukakin sarki. Amma bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Idan kun jure ku yi haƙuri, ƙarshe sai Allah ya ƙarfafar da ku wannan fa, ya ba ku dukiya, ya amintar da ku tsoron duk wani wanda ke tamanin ya buwaya a cikin duniya. Domin duk ƙarfin mutum wannan fa bai fi ƙarfin Allah ba. Duk bala'in mutum wannan fa bai fi ƙarfin Allah maɗaukakin sarki ba. Allah na da ikon canja tsarin komai a cikin duniya lokaci ɗaya. So dan me zaka dinga damar da rayuwarka? Dan me zaki dinga damar da rayuwarki saboda abu kaza ya same ki, saboda abu kaza ya same ka cikin rayuwa? Kai ba za ka yi haƙuri ba ne? Ba za ki yi haƙuri ba ne? Ka jure kawai, ka bar komai zuwa ga Allah. Allah ya ishe ka, ya ishe ka a cikin rayuwarka. Ka san da cewa ba abun da yake buwayar Allah maɗaukakin sarki. Idan ka jure, ka yi haƙuri, ka ji tsoron Allah, so babu kaidin mai kaidin da ke cutar da kai a cikin duniya, babu cutar mai cutar da ke cutar da kai a cikin duniya. Amma ana buƙatar haƙuri a cikin rayuwa. Ka san da cewa duk wata jarabawa da ke samun ka a cikin rayuwar nan fa nufin Allah ne, kaddara Allah ce. In ka jure, kai haƙuri, ƙarshe Allah zai taimake ka. Ya Allah, ka ba mu haƙuri a cikin zukatanmu, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Bisa ga wannan, Idan an muna mutuwa, babban abin da ake nema a wurin mu shine mu yi haƙuri, mu ɗauki ƙaddara ce daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin da aka muna mutuwa, nan take ake so mu yi haƙuri. Idan mu yi haƙuri nan take, ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki zai ba mu lada. Amma bayan kwana 3, bayan kwana 10, bayan kwana kaza ka yi haƙuri, ba ka da lada. Ƙarshe za ka tashi, za ki tashi da zargin Allah, za ki tashi da azabar Allah, za ki tashi da barrantar manzon Allah. Ina za ka ji da wannan gabaki ɗaya? So bisa ga wannan, duk lokacin da muka samu aka yi muna mutuwa, mu fara hamdala, mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah da wannan bala'in da ya sami mu a cikin rayuwa. Sannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bakin mu ya saba da wannan, mu ta faɗin wannan. Amma kururuwa wallahi ba ta canja komai ga baki ɗaya, ba ta dawo da mamaci, ba ta mai san mai rayuwa ta, sannan ba ta hana ɗauke shi a je a turbuɗe shi cikin kabari. Idan san shi kake yi, idan an je wurin turbuɗe shi, ka bari a sanya ku tare cikin kabarin, ba shi kenan ba. So an haramta wannan kururuwar gabaki ɗaya, kawai ka sa haƙuri a cikin zuciyarka. Sai malam yake cewa, na ga mu dakata a nan zuwa wani sati idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kamar rai, saboda lokaci. A nan za mu dakata. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka cikin rayuwarmu da karatunmu, ka ba mu alkhairanka a cikin duniya da kuma lahira. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, mazansu da matansu, manyansu da ƙanana gabaki ɗaya. Ya Allah, ka gafarta ma al'ummar Annabi Muhammad gabaki ɗayansu, waɗanda ke raye da waɗanda ke ba sa raye. Ya Allah, waɗannan tsanance-tsanance da muke cikin su, ya Allah, ka ƙara mana ƙarfin imani da juriya da ƙaddararka da hukuncinka. Sannan ya Allah, ka canja mana su ya Allah. Ya Allah, duk abin da ba ma iya san mu kan shi, ya Allah, ka isa mana shi ya Allah. Iyayenmu, Allah ka ji kansu, ka musu rahama, ka sa albarka cikin rayuwarsu, ka gafarta musu kurakuransu, ka taimaki malamanmu da masu taimakon addinin Allah gabaki ɗaya. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka tsare mana imanin mu duk yadda zamani ya canza, duk yadda lokaci ya canza. Ya Allah, duk inda muka samu kanmu, ya Allah, ka bar mu da ƙarfin imanin mu. Ya Allah, ka tabbatar da mu kan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ka kawo aminci a cikin ƙasar mu ya Allah, ka kawo mu kwanciyar hankali, ka kawo zaman lafiya a cikin ƙasar mu ya Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.